Kyamarar nan. Salamu alaikum. Da Allah ‘yan uwa a zauna. Saboda malam ya faɗi ka'idarsa. Malam ya faɗi ka'idarsa, ba ma so mu karya masa ka'idarsa. Malam ya faɗi ka'idarsa, ba ma so mu karya masa ka'idarsa. Wanda kuka samu kuka shigo cikin masallaci, ku yi haƙuri ku zauna. Akwai wanda suna waje, kusan kashi 1000 na cikin masallacin suna waje. Da Allah ya kyamara ɗin nan, arama. Da Allah idan malam ya fara karatu, kada kowa ya wuce gaban da malam yake karatu. Kowa ya tsaya inda yake. Da Allah kowa ya tsaya inda yake. Muna gabatar da malam da sunan Allah mai rahama mai tsarki, Allah ya gabatar da karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana a kuma daidai wannan lokaci a wannan masallaci mai albarka na Sautin Sunna, wadda yake wannan farfajiya, yake wannan anguwa ta Tudun Yola, nan babban birnin Kano. Alhamdulillah, kalmomi taƙaitattu nake so na yi amfani da su saboda irin yan abu na farko shine, shi musulmi ribarsa shine ya rabauci lahirarsa. Ribarsa shine ya rabauci lahirarsa. Hakan ba zai yiwu ba, dole sai idan kowane ɗaya daga cikinmu ya yarda da manufofi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora rayuwarsa a kai. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane bawa ya zam yana tuntuntuni a kan shi, shine dalilin da ya sa Allah ya halicce ka. Akwai manufa da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci kowane ɗaya daga cikinmu a kanta. Wannan manufan ita ce kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Kullum ka dinga tunawa, ka dinga nazari manufar da ta sa Allah ya ƙera ka kaɗaita shi da bauta. Manufar da ta sa Allah ya halicce mu, Allah ba ya halicce ka ne don kasuwarka ba.
Allah ba ya halicce ka ne don ofis ɗinka ba. Allah ba ya halicce ka ne don hidima da ɗawainiyar 'ya'yanka ko iyalanka ba. Duka waɗannan ababa ribar ƙafa ne, ba don su aka halicce mu ba. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Idan ka tsare wannan haƙƙi, ka tsaya akan wannan haƙƙi, noma sai ya zama ribar ƙafa gare ka, gonanka sai ta zama ribar ƙafa, kiwonka sai ya zama ribar ƙafa, ofis ɗinka sai ya zama ribar ƙafa, kasuwarka sai ta zama ribar ƙafa. Dukkan sana'a da za ka yi da duk kai kawonka a rayuwa sai ya zama ribar ƙafa. Amma ka san ba waɗannan ababen su ne dalilin zuwanka duniya ba. Kamar ɗalibi ne ya tafi jami'a, zai je ya samu 'yan uwansa ɗalibai a ƙasa ne ba a ƙasarsu ba ne, waɗanda su ma 'yan ƙasarsu ne, 'yan ƙasarsa ne ko ma 'yan jiharsa ne, har a yi ƙungiya na ɗalibai 'yan ƙasa kaza ko 'yan jiha kaza. Ai haka na faruwa. Zaƙaƙurewanka wajen kula da ɗawainiyarsu, zaƙaƙurewanka wajen tsayuwa a kan hakkokin ɗalibai 'yan jiharka wajen ganin nasararsu, duk wanda ya samu wata matsala za ka kai ka kawo ganin an warware matsalarsa. Wadda bayi da kuɗin mota ko jirgi, za ka san yadda za ka yi kai kawo yadda zai dawo gida ko zai koma idan ya samu matsala a makaranta. Ka sani duk wannan ɗawainiyar da za ka ɗaukan ba ruwan jami'a da shi. Idan ba ka yi abin da ya dace ba, za su kore ka. Me yasa? Saboda wannan ɗawainiyar ɗalibai da ka je ba shi kai ka makarantar ba. Wannan ribar ƙafa ce. Idan ka ci jarrabawar ka kai abin da ya dace, to wannan shiga hidimar ɗalibai sai ya zama ribar ƙafa a wajenka. Jama'a, mun fahimta? Amma in baka samu jarrabawarka ba, wannan hidima ba za ta taɓa taimakonka ba. Duk abin da ka sa gaba a rayuwa, duk abin da ka sa gaba a rayuwa, kar ka manta manufar da ta sa Allah ya halicce ka don shi. Wannan manufan ita ce tsirarka a duniya, ita ce tsirarka a lahira. Duk abin da ka yi a rayuwar duniya, idan wannan hakkin bai sauka ba, ba za ka tsira ba. Allah a cikin Alkur'ani yake cewa: "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan shine dalilin halitta. "Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun." Allah ya ce ba mu halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan kaɗaita Allah da bautan shine dalilin da yasa shi Allah ya halicce ka. Duk sabgar da ka shiga a rayuwa, wannan sabgar kai ta shafa, amma shi abin da ke buƙata a wajenka, kaɗaita shi da bauta. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya goyi Mu'azu a bayan jakinsa suna tafiya. Sai yake tambayan Mu'azu, ya ce mishi: "A tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah?" Ya ce wa Mu'az: "Ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah?" Mu'azu ya ce: "Allah da manzonsa su ne mafiya sani." Sai ya ce: "Haqqullahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a." Hakkin Allah akan bayi shine bayi su bauta ma Allah ba tare da sun yi tarayya wa Allah da komai ba. An ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Su bauta mishi kuma kar su sake su mai tarayya a cikin bautan nan da kowa, kar su sake su mai tarayya a cikin bautan nan da komai. Ka sani cewa wannan shine mafi girman wajibi, mafi girman hakki a kanka tun da ka yi imani da Allah da ranar alkiyama. Allah a cikin Alkur'ani ya ce: "Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim." Lokacin da Allah ya tsamo, ya ciro tsatso zurriyar Annabi Adam alaihi salatu wassalam daga tsatson Annabi Adam, dukkan mun nan Allah sai ya baje kolin kowa.
Wa ashhadahum ala anfusihim, ya kuma shaidantar da su akan kansu da kansu. Allah bai sa mala'iku su zama shaidu ba, bai sa aljanu su zama shaidu ba. Allah sai ya ce ku 'yan adam ku ne za ku zama shaida akan kanku da kanku. Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne Ubangijinku ba? Ma'ana ba ni za ku kaɗaita da bauta ba? Ƙalubala duka 'yan adam suka ce Allah kai kaɗai za mu kaɗaita ka da bauta. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to na kafa ku shaida ne saboda kar mu haɗu da ku a ranar alkiyama. Allah ya ce ku ce kun rafkana, kun manta da wannan alkawari. An taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce karfa ku ce a ranar alkiyama mun rafkana, mun manta da wannan alkawari ko yarjejeniya da yake tsakanina da ku. Allah ya ce kar ku ce kun manta. Saboda haka idan ka bi dukkan annabawa, dukkan manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya tura su zuwa ga al'ummominsu, za ka ga idan suka isa zuwa ga al'ummar, abin da suke fara sanar da su shine kaɗaita Allah da bauta. Laqad arsalna nuhan ila qaumihi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Allah ya ce haƙiƙa annabi Nuhu alaihi salatu wasalam mun aike shi zuwa ga mutanensa. Faqala ya qaum, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Ma'ana ku kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai, kar ku mai tarayya. Wa ila adin akahum huda. Allah ya ce adawa su ma mun aika musu dan uwansu annabi Hudu alaihi salatu wassalam. Fa qala ya qaum, ya ce ya ku mutane na, ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta da gaskiya koma bayan Allah. Wa ila samuda akahum saliha, samudawa Allah ya ce mun aika musu dan uwansu Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Ya qaumi ubudullaha ma lakum min ilahin ghairuhu, shi ma ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abin bauta koma bayan Allah. Inda zaka bi dukkan annabawa da manzannin Allah, duk annabin da ya zo gabatar da saƙo da Allah ya aiko shi da shi, abin da yake fara faɗa wa mutane, ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku yi tarayya wa Allah da kowa. Wannan shine abu na farko da yake wajibi akan kowane musulmi, yake wajibi akan kowane bawa, shine bauta ma Allah tare da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan bauta. ‘Yan uwa masu albarka, dole kowane bawa, dole kowane bawa ya zam ya samu kansa a wannan matsayi. Idan mutum ya samu matsala wajen bauta ma Allah, ya kafirce ma Allah, kuma ya bauta ma Allah amma cikin bautarsa akwai tarayya ma Allah da wani, ko akwai tarayya ma Allah da wani abu a cikin bautar, to yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Abu na biyu shine wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana. Ganan dokoki Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa mana. Allah ya yi wahayi. Na wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana. Na. Wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, wannan dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ma bayi wadda za su gudanar da rayuwarsu a kanta. Jama'a, a yi haƙuri a nemi waje a zauna.
Na wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, Allah ya shar'anta mana addini ne domin tsira. Kullum ka dinga kallon shari'ar musulunci a matsayin mafita, a matsayin hanyar tsira. Kar ka kalle ta a matsayin ɗawainiya, kar ka kalle ta a matsayin wani aiki ko hidima. Rahamar Allah da jin kan Allah ya sa Allah ya shar'anta mana addini, ya ɗora mana waɗannan dokoki yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Wato ita rayuwa, yadda za ka kalli komai a cikin rayuwa da irin matsalolinsa. Mota akwai tsarin da aka mata, akwai wajen da mai ake sakawa fetur, akwai wajen da baƙin mai ake sakawa, akwai wajen da man giya ake zubawa, akwai wajen da adolif ake zuwa, akwai wajen da ruwa ake zubawa, akwai wajen da iska ake sakawa. Idan da za ka yi da gangan inda ake zuba fetur ka saka baƙin mai, ko inda ake sa baƙin mai ka saka fetur, ko inda ake sa adolif ka saka fetur a ciki, za ka samu matsala da abin hawanka, rai zai ɓaci, damuwa zai taso. To yadda ka ga haka abin hawa yake, to haka nan rayuwa take. Duk lokacin da ka ajiye wani abu a rayuwa ba a gurbinsa ba, to matsala ta taso. Wannan rahama ta Allah ya sa Allah ya samar mana da shari'a yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Yayi za a yi aikin gwamnati, yayi za a yi kasuwa, yayi za a yi zaman aure, yayi za a kula da yara, yara yayi za su kula da iyaye, yayi za a yi tafiya, tafiyan sauri za a yi ko sanda za a yi, komi sai aka zo mana da shi. Idan ka ɗauka wannan wani abu ne da ba shi da muhimmanci, to rayuwar sai ta samu tangarɗa. Jama'a mun fahimta? Iya manufar da ta sa Allah ya shar'anta mana shari'a shine domin a yi setin rayuwarmu zuwa ga yadda za mu more ta duniya da lahira. Duk wanda ya ajiye addini a gefe, babu yadda za a yi rayuwarsa ta zama akwai nasara a cikinta. Ba a taɓa ba, ba a taɓa ba a bayan ƙasa Allah ya ajiye wata shari'a, wani ya ƙi bin shari'ar kuma ya je ya dace. Najeriya da yadda ka ganta nan haka kowa ya ganta. Ba kai ka yi ta ba, ba wani kamfani ne ya yi ta ba. Itatuwanta, duwatsunta, jejinta, garuruwanta, hanyoyinta. Akwai ran da aka yi gayya aka ce a zo a haɗu a share hanya daga Bauchi zuwa Kano? Jama'a mun fahimta? Saboda haka ita rayuwar, tsarin da Allah ya bata, wato kullum ka ankara cewa ita shari'a, Allah ya ajiye shari'a ne domin a daidaita magudanar rayuwar bayi, yadda bayin za su mori rayuwarsu a duniyarsu da lahirarsu. Duk yadda mutum ya bi dokokin Allah, duk yadda mutum ya zama mai tsoron Allah, duk yadda mutum ya zama mai bin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sau da kafa, yana yi wa kansa ne, ba yana yi wa Allah ba ne. Ribar biyayyan kansa zai koma. In ya saba, cutarwan sabawan kansa zai koma. Saboda haka wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana hanya ce ta tsira. Shi yasa lokacin da Annabi Shu'aib alaihi salatu wassalam ya zo ya yi kira a cikin mutanensa, duk abin da ya kamata ya gaya musu ya gaya musu. Allah ya ce kalal mala'ul ladhina stakbaru min qaumihi, sai manyan mutanen gwamnatin Annabi Shu'aibu, manyan mutanen da suka kafirce ma Allah, suka yi girman kai wajen imani da karɓan gaskiya, sai suka ce ma Annabi Shu'aibu, lanukhrijannaka ya Shu'aibu wallazina amanu ma'aka min qaryatina aw la ta'udunna fi millatina. Suka ce mishi, ya Shu'aibu, za mu fidda kai daga cikin garinmu, za mu fidda kai daga cikin ƙasarmu, kai da duk waɗanda suka yi imani tare da kai akan wannan hanyar taka, Aw la ta'udunna fi millatina, ko kuma ka dawo kan tsarinmu da muke kai a tafi tare. Kana sai ya ce musu, awalau kunna karihin, ko da ba mu so haka da ayi. Sai Annabi Shu'aibu ya ce, qad iftaraina, haka ne? Qad iftaraina ala Allahi kadhiban in udna fi millatikum. Sai ya ce, ba'da id najjana Allahu minha. Ya ce ai mun kirkiri kire ma Allah, mun yi butulci ma Allah, mun yi mu fi millatikum, in muka dawo kan hanyar ku. Sai ya ce musu, ba'da iz najjana Allahu minha, bayan Allah ya cece mu, ya fidda mu daga wannan hanya. Wannan rajulun mu'minun min ali fir'aun, lokacin da ya tashi a gaban Fir'auna da jama'arsa yana jawabi, daga cikin maganganunsa yake cewa, wa ya qaumi mali ad'ukum ila najati wa tad'unani ila nar. Yace mutane na, me ke gare ni? Ma'ana wai me ke faruwa ne? Ina kiran ku zuwa ga tsira, ku kuma kuna kira na in zo mu shiga wuta. Tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi, kuna kira na in kafirce ma Allah, na yi tarayya ma Allah, ma laysa li bihi ilmun, abin da bani da ilimi akai. Ma'ana Allah bai shar'anta haka ba, Allah bai yarda da haka ba. Wa ana ad'ukum ila al-azizil ghaffar, ni kuma ina kiran ku zuwa ga Allah mabuwayi mai yawan gafara. La jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah. Yace ba makawa, wannan abu da kuke kira na in zo in riƙe mu tafi da Fir'auna mu yi bautan wani Allah, ya ce ba shi da amfani a duniya ko a lahira. Wa anna maraddana ila Allah, makomar mu duka zuwa ga Allah ne. Wa annal musrifina hum ashabun nar, ya ce mabarnata kuma su ne yan wuta. Sai ya ce musu, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ya ce za ku tuna duk abin da na gaya muku. Sun tuna ko ba su tuna ba? Da Fir'aunan da mutanensa duka sun haura dubban shekaru, yanzu kowa na kwance a makwancinsa, ana musu babbaka safe da yamma, in ji Allah. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashi. Abinda ya gaya musu ya tabbata. Meye dalili da ya sa ya tabbata? Saboda shari'ar na Allah ne. Allah ai ba zai faɗi magana a samu saɓanin haka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ai ba zai faɗi magana ka samu saɓanin haka ba. Saboda ka ƴan uwana masu albarka, ita wannan shari'a da Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana, ya ɗora mu akan ta, shari'a ce mai albarka, shari'a ce da ita ce mafita ga rayuwar ɗan adam, shari'a ce wadda duk wanda ya bi ta ya tsira, duk wanda ya juya mata baya ya taɓe. Ya dinga kallon addini. Ya tabbata a cikin hadisul qudusi, hadisin Abu Dhar, Allah yake cewa, ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum. Yace ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, ma'ana a ɗauko lissafi tun daga kan Annabi Adam alaihi salatu wassalam har zuwa jariri na ƙarshe wadda shi daga haihuwarsa sai tashin duniya, mutane da aljanu, ya ce inda za ku kasance a kan zuciyar mafi tsoron Allah har zuwa ƙarshen duniya, wa ya fi kowa tsoron Allah? Annabi sallallahu alaihi akshakum wa atqakum lillah. Annabi ya ce na fi ku tsoron Allah. Na ya ce idan da za ku daidaita akan zuciyar mafi tsoron Allah cikinku, ma za da zalika fi mulki shai'a. Allah ya ce ba zan daɗu da komai a ikona ba. Tun daga Annabi Adam a ɗauko har ɗan Adam na ƙarshe, mutane da aljanu, Allah ya ce inda kowa zai zan mai tsoron Allah sau da ƙafa, ma za da zalika fi mulki shai'a. Allah ya ce wannan tsoron Allah ba zai ƙara mun komai a mulki na ba.
Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda mutanenku da aljanunku, na farkonku zuwa na ƙarshenku, mutanenku da aljanunku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, za su daidaita akan zuciyar mafi fajircin cikinku. A duba tun daga farkon halitta har zuwa ƙarshenta, wa ya fi kowa fajirci? Sai a ce kowa ya daidaita, kamar a ce Fir'auna, haka ne ko? Ko irin su Abu Jahali. A dubi maras arziki na ƙarshe, sai a ce to kowa haka yake, ba ɗan arziki ba ne. Allah ya ce ma naƙasa zalika min mulki shay'a. Allah ya ce hakan ba zai rage komai a iko na. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, inda na farkon ku zuwa na ƙarshen ku, mutanen ku da aljanunku, qamu fi sa'idin wahid, za su tsaya a wata farfajiya guda ɗaya, a share wani fili, a samu wata da suka fara rayuwa a bayan ƙasa har zuwa ƙarshe, mutane da aljanu, a tara kowa ya tambayin bukatarsa. Kai ya sa fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu. Allah ya ce kuma na bashi duk abin da ya roƙa. Ma naƙasa zalika mimma indi. Allah ya ce bai zai rage abin da nake da shi. Yanzu iya ƙwaryar masallacin nan akwai wani wadda ya isa ya tara mun ce kowa ya gaya mishi abin da yake so? Mutum ɗaya in ya ɗauko lissafin waɗansu daloli, shikenan an karya shi kenan. Allah ya ce to tun daga farko, tun daga na farko ganu dukan a haɗu a fili ɗaya. Allah ya ce na ba mu kowa dama ya roƙe ni abin da yake buƙata, na kuma bashi. Ba fa abin da yake da shi zai ƙare bai ce ba zai ragu ba, ba zai ragu ba. Jama'a, wannan bayani da Allah ya mana yana so ya nuna maka cewa shi ba bayi da bukatun tsoron Allahnka. Tsoron Allahnka ba zai daɗe shi da komai ba, fajircinka da lalacewanka kuma ba zai cutar da shi ba. Sannan abin da kake nema a gunsa ba zai rage shi ba, sannan abin da yake da shi, shi kuma bayi da bukatan naka. Idan ka ga mutum na karatun Alkur'ani, makansa yake, liman makansa yake, ladan makansa yake. In ka ga mutum mai yawan sadaka, makansa yake. Duk wanda ya yi, idan ka ji mutum ya yi ashar, wa kansa ya yi wa. Za a ɗauki ashar ɗinsa a rubuta ma yayansa ne? Wa kansa za a rubuta ba. Saboda haka shari'a mu bi ta sau da ƙafa, ita ce rayuwar, rayuwa ce mai albarka. Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sai ya ce fattabi'ha. Allah ya ce mun ɗora ka akan shari'a mai albarka. Allah ya ce ka bi ta. Saboda haka wasa wasa, kar ka yi wasa da addini. Duk abin da za ka yi a rayuwa, ka riƙe addininka da kyau. Wannan addini wallahi shine suturarka. Da addini ake samun aljanna, da addini ake samun komai, da addini ake samun tsira a duniya da lahira. Abu na uku shine ka yi ƙoƙari ka tsaya akan turba ta sunnar Manzon Allah. Ka tsaya akan sunna. Bid'a ƙauyanci ne. Bid'a bata yi kama da abin da ake ce mishi addini ba. Bid'a bata yi kama da abin da ake ce mai addini ba. Idan da za a samu wadda yake da fahimtar rayuwa, a ce ba musulmi ba ne, wadda yake da fahimtar rayuwa, ya fahimci rayuwar duniya, ya fahimta, ya zo ya tsaya ya kalli sunna, ya kalli bid'a, a ce ya ɗauki ɗaya ya yi addini, wallahi ba zai ɗau bid'a ba. Sunna ita ce ta dace da fitira, saboda karantaswa ce ta manzon. Ka yarda manzon Allah ya maka, ya maka. Ka yarda abin da ya zo da shi ya maka. Ai idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Hausa, duk da ku Kanawa ne, in an ce manzon Allah, ai ma'ana ɗan aiken Allah. Ba ana ce mishi ma'aiki ba?
Kenan Allah ya aiko shi. To tun da ka yarda kalmar shahada ba ta nuna, ba ta tabbata sai an samu wannan shaida guda biyu: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan aiken Allah ne. To bai kamata ka riƙe wani abu kuma ba shi ya zo da aiken ba. Idan kuma ka ɗauki wani abu sunkuyan abin da ya zo da shi, to yanzu fa kana isar da saƙo ta 'yan aiken su biyu. Tun da shi ne ɗan aiken, ba manzo ba kenan? To ya kamata addinin ka ya zam daga jakar ɗan aiken ya fito, kar ya zam daga jakar wani malami ta fito. Ya zam addini ana yin sa ne bisa abin da Allah ya shar'anta. Rayuwarka za ta yi albarka duniya da lahira. Ba a taɓa wani ya bi manzan Allah bai yi albarka ba. Ba a taɓa wani ya bi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi albarka ba. Saboda haka turbar sunna, al-Imamu Malik yake cewa sunna ya ce kamar jirgin Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya shiga ya bi, duk wanda ya shiga jirgin Annabi Nuhu, ya ce ya tsira. Yace duk wanda ya bi sunna ya tsira. Duk wanda kuma ya ƙi shiga jirgin Annabi Nuhu, ya ce ya halaka. Ya ce to duk wanda ya ƙi bin sunna, ya ce halakakke ne. Saboda ka yi addini bisa hasken Alƙur'ani da sunna, bisa fahimtar magabata na ƙwarai, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Ka yi addini bisa hasken Alƙur'ani da sunna, bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Abu na huɗu shine ka zan mai tsoron Allah a cikin rayuwarka. Ka zan mai tsoron Allah. Tsoron Allah shine bin dokokin Allah. Abinda Allah ya hane ka, ka hannu. Abinda ya umurce ka, ka yi iya ƙarfinka. Ka zan mai tsoron Allah. Kana musulmi, kana musulmi, ka yi imani da Allah, ka yi imani da ranar alkiyama, ka yarda, ka gamsar da kanka za ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to dole ka zan mai tsoron Allah. Domin bin Allah, bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine jagora a cikin tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah wajen da'a ma Allah. Ka zan mai tsoron Allah wajen kauce ma saba ma Allah. Ka zan mai tsoron Allah wajen mu'amala da bayin Allah. Ka zan mai tsoron Allah a cikin furucinka. Ka zan mai tsoron Allah a cikin aikinka. Ka zan mai tsoron Allah wajen mu'amalarka da iyalanka. Ka zan mai tsoron Allah wajen mu'amalarka da makwabtanka da sauran al'umma. Ka zan mai tsoron Allah akan kanka da kanka, domin kai kanka kana da haƙƙi akan kanka da kanka. Idan muka tsayu akan wannan turba, za mu yi farin ciki a duniya, za mu yi farin ciki a lahira. Idan muka tsaya akan wannan turba, za mu yi nasara a duniya, za mu yi nasara a lahira. Ina roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka. Kuma ina son ku don Allah. Allah ya muku